To, assalamu alaikum ga wa'annan ɓarayin yaran gidan Bello Turji, wanda dai muka ci durin uwarsu a wannan gefen bodan Sokoto da Nijar, yayan ɓarayi, 'yan durin uwa. Kai duru uwar mamanku, kun ji? Ɓarayi.
Ba za ku gode ba.
Ku ce kun gode. Na mai gari ne? Mai gari? Duru uwar mamanka. Ina sarkin Fulani ɓarayi? Uwa ka kana cewa durun uwar mamanka ɗan shegiya, ƙaramin ɗan iska. Dan duruwa mutuwa kake, kar ka mutu yanzu da wuri, ba mu so ka mutu da wuri dan uwarka, mu fi so a hankali za mu kashe ka.
Kai haƙuri da Allah, kar ka mutu.
Kar ka mutu da wuri dan uwar mamanka. Kar ka mutu da wuri fa, ka ji ko? Wallahi in ka mutu da wuri za mu ji maka. Dan hegiya. Duru uwar mamanka. Dan shegiya, dan karuwa.
Ina mai gari?
Ga mai gari an can dan shegiya. Ke mai gari da iska ga can. Kana gaida shi.
Ina mai gari? Wanda aka kawo yanzu?
Eh, ga can.
Kai ne kana hana mu bacci? Eh?
A gidan uwarka. Eh, dun uwarsa zai ci uwar shi wai hi.
Ko me yake?
Duru uwarka ɗan karuwa.
Wa ya zuba mishi ruwa?
Dan shegiya.
Wallahi ba mu so ya mutu.
A ka bar shi ya mutu wani me yasa?
Kar ya mutu da wuri ne.
Ba mu so ya mutu da wuri ne.
Mun sai sha wahala mai kyau.
A ka bar shi ya mutu. Ko baka zuba mai ruwa ba. Na me?
Shine bayani. Kai duru uwarka ne.
Ya mutu ka ɗauke shi a wurin shi mana me sai
Dan shegiya.
Amma alƙur'an ko ya mutu sai na mai ɗan
Wallahi na gaya maka Allah ko ya mutu sai na karamar ɗirka ma shege ɗan kutuman duruwa. Bari ya yanzu ne.
Kai.
Mai gari duru uwar mamanka.